To bai ji daɗin zuwan Annabi Madina ba, sunansa Abdullahi ibn Ubayyin. Sai ya ɗauki sharri, ƙiyayya da Annabi, duk yadda ya ga alamar mai raunin imani sai ya ja shi, ya zuga shi. Kamun shekara 7, 8 ya haɗa mutum fiye da 300 da wani abu, maƙiya Annabi, amma suna sallah. To akwai mugun wani mutum ko malami ana kira Abu Amir Al-Fasiq. Shi ko shine malamin garin duk gaba ɗaya kamun Annabi ya zo. Da Annabi ya zo, to ana ga Annabi ya zo, wa ke ta malam? Ba sai malam ya bi Annabi ba? To malam bai bi Annabi ba, sai ya zo aka yi ta jayayya, an ce ka zo da addini irin na Annabi Ibrahim, amma ka babbata shi da kaza da kaza da kaza, aka yi jayayya. To Annabi baya son dai yana sabon zuwa gari yayi ta jayayya da manyan su. To shike aka yi maganganu dai marasa daɗi. To sai ya fita waje yana neman kafiran duniya su taimake shi da makami da sojoji a tumɓuke Annabi da jama'arsa. To shi Abdullahi yana ƙoƙari cikin gari, shi ko Abu Amir yana ƙoƙari bayan gari, har shekara ta 8. To sai ya ba da shawara shi na bayan gari, shi Abu Amir ya ce, "Yanzu abin da za mu yi, waɗannan mutane kar su gagare mu. Mun kusan cin nasara, na yi magana da Rumawa da Farisawa za su taimake mu da makami da sojoji. Amma abin da za mu yi, ku gina masallaci namu na mutanenmu daban don saboda kar su ji asirinmu. Amma in sun kun gama, ku kira mutumin nasu ya zo ya buɗe muku, ku bakatar, ku ce kuna neman albarka." Sai ya manta mutumin namu yana magana da Allah. Sai suka gama ginin masallaci suka zo, "Ya Rasulullahi, kaza kaza, gari yayi yawa, jama'a sun yi yawa, akwai tsofaffi, akwai marasa lafiya, akwai masu larura, muka ga ya kamata mu gina masallaci don taimakon jama'a, saboda haka mun gama ginawa, ka zo ka buɗe mana mu samu albarka." Su da albarka, albarka. Annabi ya ce, "Yanzu kan ina kan tafiya ne sari Tabuka, sai na dawo." Da ya dawo sai ce, "Mun zo tuni ya Rasulullah maganar buɗe masallaci mu." Annabi ya shirya zai je buɗe masallaci, sai Allah ce, "Ka ko kusa, allazina ittakhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qablu wa la yahlifunna in aradna illa al-husna wallahu yashhadu innahum lakazibun la taqum fi abadan." Allah ya ce, "Wannan masallacin ba irin masallacin da nake faɗa maka ba ne. Na ce maka wa annal masajida lillahi, duk masallaci na Allah ne, banda wannan, wannan ba nawa ba ne. Masjidan diraran masallaci ne na cutar da musulmi da musulunci, wa kufran masallacin kafirci ne, wa tafriqan bainal mu'minina masallacin na raba kan musulmi, wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qablu, first office ne na jiran labarin mutumin da ka sani wanda yake yaƙana ni da kai tuntuni ɗin nan. First office nasu na neman labarinsa, ba masallaci ba ne. Wala yahlifunna, kuma za su rantse maka da zati na, in aradna illa alhusna, wallahi saboda taimakon addini, tausayin jama'a shi yasa, ƙarya suke, wallahi yashhadu innahum lakazibuna. Allah bai ce ma inni ashhadu ba, sai da ya kawo sunansa na jalala. Wallahu yashhadu innahum lakazibuna, ƙarya suke yi. La taqum fi abadan, ba za ka yi sallah cikin har abada. Allah ya ba da umarni a rushe masallacin, abun ƙona a ƙona, a mai da wurin zuba shara da zuba mushi a wurin. To mun karanta wannan aya, mun yi imani da ita, ashe za mu ga masallacin a ƙarshen zamani. Masallaci ne musamman, amma abin da ake ciki zagin manyan bayin Allah, magadansu Abubakar da Umaru da Usmanu da Aliyu, manyan bayin Allah waliyai. Su ake zagi a wurin, kuma a zagi iyayen manzon Allah a wurin, a ce ba sa shiga aljanna, a faɗi miyagun maganganu, amma fa wurin sallah ne. Kuma inda za ka gane shi ne masjidu dirari, Allah ya ce an gina masallaci don zikiri da sallah. Fi buyutin azina Allah an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu. An yi izini a gina masallaci a tsawaita shi, wa yuzkara fiha, yusabbihu lahu fiha bil ghuduwwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillahi wa iqamis salati. Don ayi zikiri, ayi sallah aka gina masallaci. Wani ya ci giya a masallaci, manzo Allah ce, "La raddallahu alayka, kar Allah ya sa ka gane abinka. Innama buniyatil masajidu lizikri was salah." Ba a gina masallaci don kuma sai don zikiri da sallah. Don zikiri da sallah aka gina masallaci. Domin ko da mai gini ne ya ba da kwangilar gini, wanda suka gina din ba su za su sa abin da suke so ba, wanda ya ba da kuɗi a gina shi zai sa abin da yake so. Masallatai akan da Allah ya ba da kwangilarsu, in an gina, abin da zai sa a ciki zikiri da sallah. To yanzu ka jarraba, Irin wayannan masallatan da muke cewa su ne masjidu dirari, inda za ka gane ko su ne ko ba su ba ne, ku je ku 66 da la'asar ran Juma'a masallacinsu, ku ce kun san Allah ya yi umarni a yi zikirin Juma'a da la'asar ran Juma'a, fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihuna. Kuma zikiri dai Allah ya yi umarni da shi a yi shi da yawa, amma kuma ba dole ba, saboda mun riga mun ɗauka ya zama dole a matsayin mu na musulmi, ɗan uwan musulmi, masallacin mu gashi an buɗe, ga hadiri ya taso inda muke zikirin Juma'a, saboda haka za mu shiga wannan masallaci mu yi zikirin Juma'a. In sun barka, masallacin na Allah ne, in sun kore ka, to masjidu dirari ne. In sun kore ka, kaci a'a, wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu. Wani azzalumi ne yafi wanda ya kori masu zikirin Allah a masallacin Allah? Karanta musu wannan, ko ya tabbata ba masallacin.